To wannan takwaransa kenan Anas bin Nadar. Anas bin Nadar. Shi Anas bin Nadar ya zo ya yi imani da Muhammadu Rasulullahi, mayaki ne, mafaɗaci, siriri ne, mai matsakaicin tsayi, fari ne, mai zubabban gashi a baya, yana da magana ina cizon leɓensa kaɗan kaɗan in yana magana. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, yaƙin Badar an yi tababa, an ga ƙwaryar soyayya da ake wa manzon Allah. Dan a yaƙin Badar ne sai na Umar ya kashe wan uwarsa a filin, Ubaidallah ya kashe ubansa, uban da ya haife shi dan yaƙi manzon Allah. Sai na Abubakar ya zara takobinsa sai yaƙi ɗan cikinsa. Sai da na Abdurrahman bin Abubakar bai musulunta ba. Sannan a wannan yaƙin ne a Abdullahi bin Abu Jandal ta ibar ubansa ya bi Muhammadin Rasulullah. Duk dan ƙauna me muke yi? Me muke yi? Kana ga inda waɗannan suka bar iyaye suka bi Muhammadin Rasulullah, kai ina za ka kai kanka? Wa kuma muke da shi ba manzan Allah ba? Me muke da shi ba manzan Allah ba? Me za a ba mu in ba Rasulullahi ba? Wa Allah ya ba mu in ba annabi ba? Me annabi bai ba mu ba? Ina ne bai kai mu ba? Wata daraja bai dora mu ba? Ina ne ba a faɗe mu ba? Ina ne ba a san mu ba? Ina ne ba mu da daraja? Wane ne wanda ya kai irin annabi mu Muhammadin Rasulullah? Aya musu ka Ahmad lam yunsha wa la huwa yunsha'u, fa wallahi la tulfini Ahmad thaniya, fa Ahmad fardu jawharun la yufassar. Ɗaya ne tilo ta. In ka ga mutum ina wasa da san annabi, billahi lazi munafiki ne. Ba a wasa da san annabi. Ko da begen annabi ka gani, ko da shi yake girmama shi, me yasa yana begen wanda Allah yake so? Anas bin Nadar, maganar sa nake, an yi yaƙin Badar baya nan. Ya zo da manzon Allah ya ce an yi yaƙin Badar bana nan, na ji bakin ciki ya Rasulullah, na ji bakin ciki, na ji bakin ciki. Dan Allah na gama ka da sarkin da ya aiko ka, wanda duk yaƙi isa ita so a kuma gaya mun. Sana'ar sa fatauci yake, yau yana nan gobe baya nan. Ko mu kori matan nan ne? Mu kore su? Mu kori matan nan? Sun san kowa muke magana? Ina hankalinsu? Ku yi haƙuri, ya kamata ku zama nisa'u Muhammad, ku ne banatul Mustafa, ‘yan matan gaban Muhammadin Rasulullah. Sunan wasu mayaƙan group ɗin mata ne a lokacin manzan Allah. Wannan Ummu Sulaimi ɗin ita ce take jagorancin su. Wata ran mun zo kan maganar mata a gaban Annabi, insha Allah zan magana su. Sai aka fita yaƙin Uhudu. Anas bin Nubairin baya nan, sai da idawo gari a doki da kayansa a kugu, direct tafi ya gaida Muhammadin Rasulullah. Yana zuwa iga masallaci fayau, sai yara, ina annabi? Aka ce ya tafi yaki. Ya ce kai yasa ina kenan? Uhudu. Uhudu i sai ya cire da kansa ya je ta kai wa mai ɗaki a gaya mata maza sun yi gaba. Daga nan sai filin Badar, yana gudu irin su manzan Allah a filin Badar. Lokacin masakin yaƙi ya juya, ina nufin an juyar da yaƙin ya koma ribar yaƙin ta komo a kan mu mumunai, mu ne muke da riba a kansu. Allah zai karantar da mu darasi, sai i juyar da yaƙin ya zama cewa su ne da riba a kanmu. A nan ya same su, yana zuwa ce ya Rasulullah, dan Nazaru ne a gabanka. Ya ce dan Nazaru tsaya mu gyara sahu. Ya ce Rasulullahi, wancan aljannan nake hari, so nake kawai in nuna maka ni fa isasshe ne. Sai iza dokinsa, ya ce zan yi gaba. Annabi ya ce masa ina? Ya ce zuwa aljanna sai ka zo. Sa'ad bin Mu'az ya biyo shi, shine kamar sai na Abubakar a cikin muhajiruna. Sa'ad bin Mu'az shine sarki a cikin ansaru. Ya biyo ce da ya sani dakata, irin abin da zan yi zai a kalle ni kawai. Usaidu abokin manzan Allah ne, bin Hubairin abokin annabi ne, wanda annabi ya sace masa tindirmin kafarsa a cikin ukuba kafin annabi ya koma Madina. Kafar tindirmi ce, I mean irin elephant foot nan ne da shi ta dindindin kamar aljani, kamar dirmi, annabi ne ya taba ta ta sace.
Sallallahu alaihi wasallam. Likitan likitoci. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya taba ta ta sace. Ya bi shi da dakata ya Usaidu, yau rana ta ci. Ya kada doki ya zabire shi, yana daga bulalar dokin ina kada tar takobi, ina wahan wahan.
Lil janna, ajaban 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 li adaril janna, adaran adaran ashumuhu ashumuhu. Sai juyo da ce manzon Allah, mamaki mamaki ga ƙarshen aljanna, ya Rasulullahi, shashanan sa nake. In ya saru wannan, ya saru wannan, aka kalli jikinsa sai ga naman jikinsa ya yi tsalle, jini ya yi tsatuwa, sai kuma ce manzon Allah, wahan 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 li adaril janna, mamaki mamaki ga daɗin ƙamshin gidan aljanna. Haka idingai ya dingai tun yana iya magana har ya faɗo daga doki, sai da aka sassara shi gunduwa 80 da wani tsirari. Lokacin da annabi ya ce a duba masa shahidai, aka gan shi, an kasa gane shi, sai da kyar aka gane shi. Kanwarsa wancan Haulatu ita ce ta gane shi da ɗan yatsansa da zobe ita akai. Ɗaya na baku, 10 zami. Wanda ya gaji ya tafi, amma da Allah in zai tafi ba magana, kawai ya shige.
Ya muka kai mu bar dai cikin Muhammadu.
Ai ka zo faɗar annabi ko da mutum ko ba mutum, oho. Ai kamar mawaki in ya zo ya ban annabi, ko a so ko kar a so, ko ku ji daɗi ko kar ku ji daɗi, oho, in dai shi annabin ya so a barsa shi kenan. La narju minkum jaza'an wala shukura. Bayan ba ku da duniya, ba ku da lahira, ba ku da lada, ba ku da alhaki, ba ku da wuta, ba ku da aljanna, ba ku iya amfana wa kanku komai.
Komai yi muku ake.
Me mutum yake da shi? Mai duniya da lahira ɗaya ne, sayyidul wara Muhammadin Rasulullah. Idan ka rasa abu a wajen annabi, to duk duniya ba a baka. Mai haƙuri abokaina, shi san annabi ba aƙida ba ne, ba aƙida ba ne da zaka ce ni ba ƙadire ne, shehu na zan so, kamar ni ce ni ba Tijjani ne, shehu na zan so, wannan ba aruse ne nasa zai so, wannan izala ne nasa zai so, wannan shi'a ne nasa zai so, banda Muhammadin Rasulullah ya fi wannan ƙarfin. Shi dole kowa ya so shi, amma waninsa bai zama dole ba ra'ayi. Fa ma za ba'da al-haqqi illa dhalal. Ba abin da yake bayan gaskiya sai bata. Amma shi annabi sansa dole ne, ko zai cece ka, ko da ɗan wuta ne kai da uwarka da ubanka sai ka so annabi.
Dole ne.
Ba a magana san annabi wai dan aljanna. Ai ka kaskanta mana Rasulullah. Ashe ka shekara 40 zuwa 60 sai dan uwarka za ta kuma goya ka sannan za ka so ta? Eh, duk abin da annabi ya mana ba za mu daga ƙaunarsa ba sai dan zai ba mu aljanna. Mun san ta ne, mun san da ita ne, mun san ya take ne, ba labari ba ne, shi ba zahiri ba ne, shin ba mu ji shi ba, ba mu gan shi ba, baka tuba ni inda hum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Bai zo da Qur'ani ba, bai zo da sunna ba, bai nuna mana Allah ba, bai zo da sallah ba, bai zo da kyan mu'amala ba, bai kawo mana aure ba, bai gyara mana tarbiyya ba, bai gyara mana mu'amala ba, bai daidaita mu ba, bai zo da hadisai ba, bai ba mu turbar kamawa ba, bai hada alaƙar mu da Allah ba, duk wannan bai ishe mu ba. Haba haba yan uwa, kar mu zama gidadawa irinsa. Ba a yi mai kishiya, ba a yi mai kishiya. Sa'adu bin Haisama, yaƙi za a fita, baban ya ce masa, to Sa'adu, gida ba za mu bar shi ba kuwa ba, ga mata ga kuwa, kai ka zauna a gida, ni na fita. Ya ce baba, eh, annabi ya ce ba jayayya tsakaninmu, amma baba kai ne tsoho, zauna a gida, ni na fita. Dan ya ce baba, annabi za a taya yaƙi, banni ni dan na fita, ko zan yi dace a kashe ni saboda Muhammadin Rasulullah. Wannan nake hari, kaga in ni aka kashe sai ka ji gaba da rage uwata da 'ya'ya. In kwa kai aka kashewa zai riƙe? Ce kai kai ba ka neman albarka, yana nema, to kai ka zauna, ni tsoho ne, in fita a kashe ni, in an kashe ni a can kaga na samu wanda zai riƙe min gidana. Ta kaddama ce ta kaddama sai gaban Rasul. Ya na ga ku ce sai ka ba iska da baki, mun zo mu je ne, mun zo mu tafi yaki, ku haɗa mu je. Ba ɗan da idawo, duk sun yi shahada wajen Muhammadin Rasulullah. Ammar bin Yasir
Radiyallahu anhu.
Na huɗu kenan, na baka bi a can.
Na'am.
Ammar bin Yasir, Ammaru Ba bawa ba ne, amma shi yayi dalilin da Bilal ya musulunta. Babarsa ce baiwa, babansa talaka fatak, shi sa ake wulaƙanta su. Babarsa ita ce Ummu Sumayya, ita ce farkon shahidiya a duniya mace, ita ta fara yi kai har mazan ma, ita ce farkon shahidiya. Babu yadda ba a ba uwar nan ba, wallahi tallahi ta ki barin Muhammadin Rasulullah. Ka san a me ake kiran ne a ce irin acute love ɗin nan, tataccen soyayya mata ne suka fara nuna wa annabi. Soyayya ta gaske ga gabaci aka gani irin da na Khadija radiyallahu ta'ala anha, da dukiyarta da imaninta da komai ta yi bakin din Muhammadin Rasulullah. Da ita sai uba na gari Abu Talibin radiyallahu ta'ala anhu ya tare wa manzon Allah kowane hatsari, shekara 9 ya hana wani ya daga karan tsada akan manzon Allah. To shi wannan Ammar bin Yasir uwarsa ta musulunta, ba azabar da ba a yi mata ba, ta ki barin manzon Allah. An yi an yi har sai da ikai Abu Jahal ya sa mashi a wuta yayi ja ya fasa shi a cikin farjinta, ta yi shahada, farkon shahidiya a duniya. Wannan shine ɗanta Ammar bin Yasir. Shanya shi ake a rana, sai a kama kafafuwansa a ɗaure da igiya, sai a ringa zira shi cikin rijiya, sai iya nan ɗinsa yana ciki ya gama kwakwakwakwaɗinsa sai a zaro shi, in aka ɗauko sai a fyaɗa shi kan duwatsu. Haka aka dinga yi masa. Fi haƙuri ko? Na'am, ina so faɗi sadaukarwarsa. Lokacin da aka zo yaƙin Yamama, yaƙi yayi yaƙi, sai da aka sare makunnansa, jini na tsuntuwa, ya gama sahabbai sun watsi, ya tashi a kan katanga bai ringa tafiya ana harbinsa da kibiya, yana cewa atafiruna min anil janna, yanzu aljannar kuke gudu, kuke gujewa, ku taho zuwa gare ta, ku taho da kyau, ba wanda yake gudarwa aljanna sai riƙe Muhammadu Rasulullah. Sai sahabbai aka dinga tuyowa, aka dinga tuyowa, sai da aka kewaye shi, yana ƙaraji, ina burin mu ya cika, so muke mu mutu dan ƙaunar Muhammadu Rasulullah, so muke mu kafa tutar la ilaha illallah ta kafi yadda ake santa, idan babu mai jijjiga ta. Aka dinga wannan, shine Hashim, abokinsa ne, sahabin annabi ne, ya taso daga cikin kwari a guje yana ihu ana yaƙi, shi a nan yayi shahada. Shi ko Ammaru an cire kunnensa, jini na tsattuwa, ana ta ka ji tsoron mutuwa, ya ce lara lara ba yau zan mutu ba. Me yasa? Ce annabi ya gaya mun sai na sha nono tsala sannan za a kashe ni. Jiya ban sha nono tsala ba, yau ban sha nono tsala ba, duk inda na shiga sai na fito. Sabon manzon Allah masu yaƙini. A waƙa'atul jamal, an fita yaƙin waƙa'atul jamal, wani yaƙi ne da aka yi, sai ya ji ba abin da yake so illa nono, kamar ran sai fita. Ya manta, idza arada Allahu infaza amrihi zahaba ahlal uquli uqulahum. In Allah iso ya isa da lamarinsa, duk tunanin ka sai a zare, sai Allah yayi abin da yake so. Masoya Rasulullah. Sai isha nonon, ina shan nonon tsala din sai ya tuna, sai ya kwashe da dariya, sai ya kwashe da dariya, sai ya bar yaƙin ya koma ya zaman sa. Kawai ce ai na san ranar mutuwar ta zo. Yana zaune kawai sai hamma ta kama shi, hamma da zai kawai sai kifiya ful ta fasa bakin sa fito ta kiyarsa. Sai na ta sadaka rasulul karim, sadaka rasulul karim, sadaka rasulul karim, sadaka rasulul karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masu ya rasulullah, na ba ku huɗu, na biyar ku Sa'ad bin Rabi'i zan gaya muku, mutumin Madina ne, sahabin annabi. Sai da iyaki yayi yaki har aka kai shi kas, an kai shi kasa ta yake ya kake ta masoya, ku gaya wa manzon Allah kamshin aljanna nake ji. Manzon Allah ya tace Zaid bin Haris, tafi ka duba min shi ga gaya yake, ka ce na aiko ka duba min shi, ba zai iya tashi ba, ko ina na sa sassare shi. Sa'ad ya zo ya dube shi, yana zuwa ce masa, ya ce yaya annabi na? Yace ba abin da ya same shi. To ka gaya masa na jiyo kamshin aljanna, zan riga kafin ka so.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce shi ya ce in baka ruwa, sai yi dariya. Ruwa? Ya ce to bani. Yana shan ruwan, ta inda aka fasa makogoransa ruwan na fita. Sai da ya gama sha ce ka je ka ce da manzan Allah so yau muka fara. Sannan ka gaya wa muhajiruna da ansar, wanda yake da damar idan sai ya kifta, zai iya kifta ido ya bari wani abu ya taba mutuncin manzan Allah, to ba shi da uzuri gaban Ubangiji. Sa'ad bin Rabi ce wanda iya da zai iya kifta ido wani abu ya taba manzan Allah bai tare wa.
Faɗa ba, ba shi da uzuri gaban Ubangiji. Masa ya Rasulillah, fa haza nabiyuna, wannan shine katar mu Muhammadin Rasulillah. Sai kuma ca ka ca ban Rasulillah, ya ce a annabi makishiya har abadan ba daidai ba, ba a kwatanta annabi da kowa. Lokacin da in annabi ya fito da tuta a hannunsa, sai ka cewa aina Mus'ab bin Umair, ina Mus'ab dan Umair? Sai miƙe ce gani ya Rasulullah. Zala ce fa anta sahibur raya, kai zan ba wa tuta a hannu.